To shugabannin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS za su fara taron gaggawa a gobe Asabar domin tattauna muhimman batutuwa da suka shafi makomar ƙungiyar a karo na biyu, biyo bayan ƙasashen Nijar da Mali da Gini da kuma Burkina Faso sun sanar da ficewa daga ƙungiyar, yayin da a ɓangare guda kuma shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ɗage zaɓen ƙasar. Taron shugabannin na zuwa ne a daidai lokacin da tsohon shugaban Najeriya na mulkin soji kuma shugaba ɗaya tilo da ya rage cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar ta ECOWAS, wato Janar Yakubu Gowon, ya yi kira a gaggauta ɗage dukkanin wasu takunkumai da aka ƙaƙaba wa ƙasashen, musamman jamhuriyar Nijar da Gini da Burkina Faso da Mali, duba da alaƙa da ake da su. Ana sa ran taron ƙungiyar zai mayar da hankali wurin tunkarar matsalolin da suka shafi makomar ƙungiyar. Taron, kamar yadda wata sanarwa da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na intanet ya nuna, taro ne na musamman da ya ƙunshi 'yan kwamitin shiga tsakani da majalisar tsaro a matakin ministoci, wanda sanarwar ta ce za su yi zama da nufin tattaunawa akan halin da yankin Afirka ta Yamma ya samu kansa ta fuskar tsaro da wasu matsaloli da suka jibanci siyasa. Tun a ranar 28 ga watan Janairu ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar suka sanar da aniyar su ta ficewa daga ƙungiyar, kuma daga baya ƙasashen uku da dukkaninsu sojoji ne ke jagorantar su bayan kifar da gwamnatin farar hula sun jaddada matakin ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Jam'iyyun adawa a Senegal sun yi fatali da shiga tattaunawa da shugaban ƙasar Macky Sall ya gabatar da ta yi don taron tattaunawa da tsayar da sabuwar rana da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. Da alama dai rikicin siyasa a Senegal bai ƙare ba, bayan da 'yan takara ta shugaban ƙasa 16 daga cikin 19 na ɓangaren adawa suka ce ba za su shiga tattaunawar ba, wadda aka shirya gudanarwa a farkon mako mai zuwa. Ƙungiyoyin farar hula da dama su ma sun yi fatali da batun tattaunawar. Wannan ya biyo bayan jawabin da shugaba Macky Sall ya yi ta gidan talabijin a daren ranar Alhamis, inda ya yi alkawarin yin murabus a ƙarshen wa'adinsa a ranar 2 ga watan Afrilun 2024, sai dai bai bayyana sabuwar ranar da za a gudanar da zaɓe ba. Mr. Macky Sall, wanda ke kan hanyar sa ta zuwa Abuja, babban birnin Najeriya, domin halartar wani babban taro na ƙungiyar ECOWAS na gaggawa, na fuskantar matsin lamba kan ya sanya sabuwar ranar zaɓe tun bayan da 'yan majalisar koli ta shari'a a ƙasar suka bayyana ɗage zaɓen a matsayin haramtacce. Yunkurin ɗage zaɓe ya samu kakkausar suka daga ƙasashen duniya waɗanda ke kallon Senegal a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashe masu tafiyar da mulkin dimokuraɗiyya kan tsari mai kyau. Shugaban hukumar kula da ayyukan tarayyar Afirka AU, Musa Faki Muhammad, ya yi kira da a tsagaita rikici da ke ci gaba da ƙaruwa a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Cikin wata sanarwa da aka fitar da yammacin Laraba, Musa Faki Muhammad ya ce wajibi ne a kare cikakken mutunci da tsaro da 'yanci da kwanciyar hankali da rayukan fararen hula na dukkanin ƙasashen yankin. Ya ƙara da cewa babu wani mataki da zai kawo ƙarshen matsaloli da takaddama tsakanin al'ummar nahiyar Afirka. Yana mai kira ga manyan ƙasashe da su ƙauracewa tsoma baki cikin harkokin gidan ƙasashen Afirka, musamman yankin manyan tafkuna. A ranar Asabar ne rundunar sojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta zargi Rwanda da ƙaddamar da hari da jirgi maras matuƙi kan filin jirgin saman Goma, babban birnin lardin North Kivu, inda ake gwabza faɗa tsakanin dakarun gwamnati da 'yan tawaye na ƙungiyar M23. Rahotanni na cewa ana ci gaba da ganin mayaƙan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a titina na babban birnin Libya, Tripoli, bayan da gwamnatin haɗin kan ƙasa a ƙasar ta ce ta amince da janye shingayen bincike da sintiri a cikin makonni masu zuwa. Tun a shekarar 2011 ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi ta rikicin karɓa iko da ƙasar biyo bayan kisan tsohon shugaban ƙasar Muammar Gaddafi, lamarin da ya sa aka shafe shekaru da dama cikin yanayi na tashin hankali da rashin tsaro. A ranar Laraba, ministan harkokin cikin gida na ƙasar Emad Trabulsi ya sanar da cewa ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da ke birnin Tripoli sun amince su janye dakarunsu kafin ƙarshen watan azumin Ramadana. Trabulsi ya kuma ce duk da cewa Tsarin yana cike da sarƙaƙiya, amma dukkanin kwamandojin da jami'an tsaro a shirye suke don samun nasarar aikin hukumomin tsaro. Ya ce ko da a ce ɓangarorin da ke ɗauke da makamai ba su bayyana kansu a tituna ba, ana ganin ba za a yi watsi da duk wani yunƙuri na ficewarsu daga ƙasar ba tare da cimma matsaya kan makomar siyasar Libya. Majalisar Dattawan Najeriya ta bayyana dalilin da ya sa ta yanke shawarar bincikar tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. A zaman da ta yi a ranar Talata ne Majalisar Dattawan ta Najeriya ta tsayar da shawarar gudanar da bincike kan yadda tsohuwar gwamnati ta kashe wasu kuɗi da suka kai naira triliyan 30 da ta karɓa daga babban bankin ƙasa CBN. Sanata Ali Ndume daga jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, mai tsawatarwa kuma na majalisar, ya ce 'yan majalisar na da damar yin bincike, kuma a cewarsa binciken zai soma ne daga CBN. Ya kuma ce binciken na iya faɗaɗa ya kai har inda ba ma a yi tsammani ba. Sanata Ali Ndume ya ce za su bibiyi bayanai na waɗanda aka ba da kuɗi da kuma yadda aka kashe su da abin da aka yi da kuɗaɗen. Ya ce binciken zai iya wuce tunanin mutane na cewa za a binciki gwamnatin shugaba Buhari. Kuɗaɗen dai na bashi ne da babban bankin Najeriya CBN ya baiwa gwamnati domin gudanar da ayyuka ko biyan wasu buƙatu. Sanata Ali Ndume ya ce sai bayan an karɓo kuɗaɗen kafin gwamnati ta gabatarwa majalisa domin neman amincewarta, wanda ya ce ba ta da hurumin yin haka.